Watan Muharram, to lokacin ne dai ma muna nan a Kaduna, don mu ne dai kamar abokanan ango, lokacin ne dai suka yi aure, muna nan tare. To gaskiya ba wai zan dan ba mu wani dogon magana ba, amma gaskiya akwai darussa da yawa. Babban abin shine gaskiya ni na tasirantu ba ƙarami ba daga ɓangaren rayuwar Malam Turi a matsayinsu na senior ɗin nawa a shekaru da kuma a karatu. Ya tarbiyyantar da ni abubuwa da yawa, karatu daban-daban, da boko da abin da ya shafi littattafan addini da yawa. Na yi karatu kafin ma in dawo, shi ma ya dawo Zaria. Duk da wani yana tambaya, yana maganan, ok, Professor Bala yana maganan batun karatun da Zaria. Na ce to mu za ka tambaya wannan, saboda zarurrukan karatu na mu muka. Amma daga baya da ya zo, don ma ka fahimci irin dedication ɗin Malam Turi, to mu mun riga shi fara karatu, amma da ya zo kuma sai ya tsere mana gaba ɗaya. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ainihin wato kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya karɓi sa'ayinsa, don ya yi ayyuka daban-daban wajen ciyar da wannan al'amari na addinin nan gaba a duk inda ya zauna. Duk wanda ya yi mu'amala da Malam Turi, gaskiya ba dai ya ce wai ya ga wani ya ci masa wai ya yi a ci ba. Komai business harkokin da kuma yana zai kira ka ya maka nasiha, ya saka hanya annan inda abin da zai taimake ka. Yana da waɗannan halaye daban-daban na son taimakon mutum ya ga cewa ya yi zarra a rayuwa. Kowane ɓangare da ya ga cewa to kafi ainihin ƙwarewa akan abu kaza, to zai taimake ka ya ga cewa ainihin ka ci gaba. To insha Allah, ganin lokaci, insha Allah muna ganin ya kamata mu wadatu da wannan. Allah ya ƙara ainihin matsayi, Allah ta'ala kuma.
In ɗan gutsura ƙanƙani cewa in ce Muhammad Turi shi ne yake da siffa uku. Na farko, kyakkyawan farko. Na biyu, kyakkyawan tsakiya. Na uku, kyakkyawan ƙarshe. Ya haɗa wa'annan abubuwa. In zan yi bayanin kowanne ɗaya zan daɗe, amma inda na ce kyakkyawan farko shine as-sabiquna al-awwaluna, domin a cikin daɗewan 'yan harka ban san wani wanda za su yi kafaɗa da kafaɗa da Muhammadu Turi ba sai Adamu Tsoho. Lallai sai Adamu Tsoho, domin waƙiya ɗaya ne kawai aka yi ba Muhammadu Turi, shi ne waƙiya da ya faru a jami'a. Lallai babu shi zamanin Obasanjo. Amma waƙiya na biyu na Shagari kusan tare da Muhammadu Turi aka yi, kuma na iya tunawa tare da shi muka yi tafiya kudanci a motansa. Ban san wani wanda yake harkar na yake da moto ba in ba Muhammadu Turi ba. Da kuɗin shi da komai muka kewaye kudancin Najeriya, domin akwai mutane biyar da aka kama aka rarraba su wurare daban-daban. Ciki akwai Zakzaky wanda aka kai shi Enugu. Mun so mu zuwa Enugu mu biyar. To a mu biyar ɗin nan da muka yi wannan yawo, na san akwai dai mutum ɗaya na Amerika, lallai bai bar harka ba, amma sauran duk sun zama malaman jami'a kuma duka sun bar harka. Kun ga a nan shi Muhammad Turi ya shiga harka ba almajiri ba ne, ɗan gata ne, ɗan masu kuɗi ne. Amma duk da haka ya jajirce akan harka, duk da ƙalubalen da ya gamu da shi ta tsakiyar shi. Na farko, iyaye sun so ƙila ya bar wannan saboda suna da kuɗi, amma ya jajirce nuna zayuwa a nan a wannan harka. Dole suka gaji suka sallama mashi, suka ƙyale shi. To kyakkyawan ƙarshe shi ne ya zamanto cewa ko da wasu suna shakku a cewan anya Muhammad Turi ya sami shahada ko bai samu ba, idan ya sami shahada me hasara shi? Idan bai sami shahada ba, menene burin wanda yake wani harka ne? Gaskiya Muhammad, gaskiya zan gaya muku, Ni na haɗu da wanda ya harbi Shehu Sheikh Muhammad Turi, kuma ya ce harbi uku ya mashi, harbi uku ya mashi tabbas. Saboda haka zan iya cewa Muhammad Turi, zan iya cewa aminci Allah tabbata gare shi ranar da aka haife shi, da ranar da ya karɓi shahada, da ranar da za a tashe shi yana rayayye. Yan uwa, ina fata za ku yaƙuri da wannan, wata ran zan na baje ainihin wa'annan abu uku da insha Allah.
Mu kuma yi koyi da kyawawan ɗabi'u irin na wannan bayan Allah, ya zama to kuma mu tsaya ƙyam akan abin da suka ba da rayuwarsu kai. Zai zama to cin amana da ha'inci mu zo mu taru mu ce waɗannan suna da kyawawan ɗabi'u, yana kaza yana kaza, alhali mu kuma mu tashi mu je muna aikata akasin wannan. Zai zama to wannan irin wannan taron sai zama to hujja a kanmu ba hujja gare mu. To fatan mu a nan shine Allah sa waɗannan taruka zama to hujja gare mu ba hujja a kanmu. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah ya ƙara mana lafiya.